A ci gaba da feshi mai ƙunshe da sinadarin maganin chlorine, ma'aikatar kare muhalli ta Katsina ta ci gaba da aiwatar da ayyukan feshi a wuraren da aka samu cutar coronavirus a birnin Katsina. Shugaban kwamitin feshi, Nura Abubakar Kankiya, ya bayyana wuraren da suke kewayawa.
Kamar yadda za a iya gani, mun shigo yanzu wuri na biyu kenan muke cikin wannan ranar. Mun je Dutsen Safe tun ɗazu, muna can, mun samu mun gama da Dutsen Safe saboda an samu case ɗin corona. Yanzu ga mu a unguwar Unwala, kuma wanda cikin unguwar Unwala nan shi ma an samu case wanda na wani yaro wanda dama yana kwance a asibiti, aka confirming cewa lallai yana ɗauke da wannan cuta. Kuma shi abin da ya kawo mu kenan a cikin unguwar Unwala. Daga nan yanzu za mu je bayan kamfanin na kowa cikin sabuwar unguwa, can ma akwai inda wani ya kamu. Daga nan za mu je can wajen Continental, can ma akwai wani inda wani bawan Allah ya kamu wasu.
Click TV ta jaddada wannan aiki ganin irin namijin ƙoƙarin da ma'aikatar kula da muhalli ke yi wajen shiga gaba-gaba don kare muhallan jihar Katsina. Abbati Aliyu, mazaunin unguwar Inwala, ya yi godiya matuƙa gaya ganin yadda gwamnati ta dage wajen kare unguwanni da wannan annoba ta afkamawa.
Wannan abu ba abin da za mu ce sai dai mai godiya ga Allah, mai fatan kuma Allah Ubangiji ya kare mu, ya tsare dukkan musulmi a duk inda yake. Don wannan abun ba wai abun wasa bane ko wani abu. Allah dai ya tsare dukkan musulmi a duk inda yake.
Jamilu Mabai daga Click TV, birnin Katsina, Najeriya.